Lissafo ma'abota nauyi a wuyansu, tun daga sama har kuma ka zo ƙarshen ƙasa, kowane za a yi masa tambaya. Mu ɗabi'ar mu, musamman mu a wannan ƙasa, misali Najeriya, musamman a yanayi da muke rayuwa yanzu, ba mu da wata magana. Duk inda ka zauna majalisi na mutum biyu ko uku da ake yi, 9 daga cikin 10 ko 8 daga cikin 10 na majalisi face magana ake ta halin da ƙasar take ciki. Ai shugabanni, ai shugabanni, ai shugabanni. Ita ce hira ta kashi 8 bisa 10 na majalisai da ake zama daga mutum biyu zuwa sama. Saboda me? Halin da ƙasar take ciki. Tabbas za a tambayi shugabanni. To amma iya su za a tambaya? Ba iya su za a tambaya ba. Su dai suna sama, tabbas za a tambaye su. Duk wanda ya imani musulmi ne, ya yarda zai tsaya a gaban Allah, abinda Allah ya faɗa a Qur'ani, to ya san Allah ya ce zai tsaye da kowa mai tambaya. In an baka amanar shugabanci, ko mutum ɗaya ne ko biyu, zuwa adadin da suke ƙarƙashin mulkinka ko shugabancinka, sai Allah ya tambaye ka game da hakkokinsu. To amma mu daina ganin shugaba na sama, mu dawo har ƙasa. Kai ma kana da wata amanar a hannunka, ka kiyaye amanar da aka baka? Shi za a tambaye shi, kai ma za a tambaye ka. Kuma kowa in bai ba da wannan amanar ba, ya ha'inci, to kuma zai ga sakamako, kamar da shi ma zai gani, kai ma za ka gani. Ka daina yawan hangen waɗancan, kai ka manta da kanka. A'a, ka fi damuwa ma da kanka, shine abin da yake aula gare ka, ya fi dacewa. Ka ji da amsar da zaka bayar, kai naka amsar akan shi, ƙyale shi, ya je ya riga ya ɗauka, ƙyale shi da abin da ya ɗauka, zai ba da amsa. Amma kai fa, kai baka ɗau nauyin ba. Cikin nauye-nauye da aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, kowane sai an tambaye shi. Kai baka da abin da za a tambaye ka, shi za a tambaya. Shi yasa ka damu da maganarsa, kai baka damu da kanka ba. Kowa gwargwadon girman nauyin amanar da ke wuyansa za a tambaye shi. Ayyan kana, kowane irin nauyi ke wuyanka, ko mun kankantarsa, kai yadda za ka yi. Yanzu misali, akwai 'yan hizba a wannan masallacin. Wani ya ɗauka ai ba komai yake yi ba, kawai ai ya ce shi yasa kan shi ya zo ya ce zai kula yayi. A'a, wallahi in ka ce za ka yi, ka ɗauka wa kanka nauyi, kuma sai Allah ya tambaye ka da ka ce za ka yi. Ba ka ce kai ɗan hizba ba ne? To Allah sai ya tambaye ka duk wani abin da ka yi, tunda ai cewa ka yi saboda Allah kake yi, kai ɗora wa kanka ka ce zan yi, to wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk abin da ya kamata a ce an ce a kula da shi a nan, sai Allah ya tambaye ka, duk da cewa kai ka ɗora a kanka wannan nauyin. Malamin makaranta, ka yadda? Eh, na yadda zan karantar, misali, musamman a ce za a biya ka albashi. Ma'aikaci, kai ka yadda za ka yi, to za a tambaye ka game da amanar da kace ka yadda ka ɗauka, bari kuma ana biyan ka. Ɗan kasuwa, mai sana'a, duk za a tambaya. Kowa sai an tambaye shi.